Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na shida. Jiya idanunsa sun fara rauni, da sauri ya kawo da kai, idanunsa ya ɗan limshe a ransa ya ce, "Amira, ki haƙuri." Amira ta kalle shi ta ce, "Ya Abu, daga nan za ka wuce?" Kallon ta ya ɗan ɗaga kai alamar eh, kafin ya ce, "Amira, na daɗe ina son tambaye ki. Sanda aka kulle ni akwai wanda kika gani a gun? Ko alama ta kama ko yanayi ga wanda ya tura ni a baro?" Dan yawan bakin da ta haɗiye ta girgiza kai ta ce, "A'a, ka gane wane ne ne?" Ya ce, "A'a, tunda aka kulle ni ido na a rufe yake. Ina tunanin murya amma na kasa ganewa." Shiru ta ɗanyi sannan ta ce, "Amma ya Abu, me yasa kake neman shi? Wani abin zaka mai?" Murmushi ya ɗan ya ce, "Ko ɗaya, kawai tambaya nake son mai. Ina tsoron kuma kasan zuciya ya sa ya ci gaba saboda ba a san abin da yake ba." Zuciya ta ce ke faɗa mata ta faɗa mai, sai dai amintarsa da Mubarak ba za ta iya ba. In ta faɗa mutuncin baban shi ya zube saboda ita fa. Sai riƙe ɗora mata waya akan cinyar ta ya ce, "Mu ban magana Amira, amshi abinki ba zan amsa ba, in kuma so yake kira ki a waya fa." Fuskar ta ɗauke da alamar tambaya ta ce, "Ya ce me?" Sannan ni yanzu in kuka tafi na tafi, ba kya son dinga aran waya ina kiran ku? Da sauri ta ce, "Ina so." Murmushi ya ce, To in baki amsa ba a gunwa zan kira ki?" Shiru ta ɗanyi sannan ta ɗago ta ce, "Shikenan, zan amsa." "Ya Abu, amma kana ganin hakan ya kamata?" Ya ce, "Kake damu Amira, ai ba roƙonsa kika yi ba. Sannan na san shi ba mutumin banza ba ne." Murmushin yaƙe ta ce, "Ka ce ka san shi ko?" Murmushi ya ɗanyi tare da gyara zaman su zuwa kallon ta sosai. Ya ce, "Amira, ya sanda kika zama?" Dan kai ta karkata tana kallon sa tana murmushi. Kansa ya ɗan girgiza ya ce, "Na san shi, ɗan ƙasan mu ne." Kai ta ɗaga alamar ta fahimta. Har hankalinsa ya kwanta sai ya ji ta ce, "Amma me yasa baka taɓa zancen shi ba?" Kallon da ya da sauri ya ce, "Oh ni, yaushe na daɗe da ku balle har na yi maganarsa?" Ta ƙara jinjina kai ta ce, "Haka ne kuma, amma ya kamata ya taimaka ma. Da alama yana da kuɗi. Kai da baka da kuɗin yin waya da kuɗin mota, ta ya za ka ƙarasa Agadas?" Dan shiru yana tunani kafin ya ce, "Kin damu da yadda zan yi ne?" Kallon rashin fahimta ta mai sannan ta ɗan murmushi ta ce, "Aiki za ka yi a nan ko za ka canza shawara ka ɗau wayar?" Ta yi magana tana ɗan girgiza wayar. Hannu ya sa ya ce, "Da alama zan amsa, miƙo min." Miƙewa ta tana yar dariya ta ce, "Ai ka makaro yanzu kuma." Hannu ta wanke, yana zaune yana kallon ta har ta gama. Hannu ya sa ya amshi robar ruwan. Kallon shi ta ɗan mai gwalo ta koma ciki. Sadiq ya shiru yana tunani, samun kansa da yin wani lallausan murmushi. Da alama Amira ta ji daɗin taimakon da ya mata, wanda ya rasa dalilin da ya sa yake jin zuciyarsa na sanyi da daɗi. Ita kama Amira ɗakin inna ta koma, ta tare inna ta yi fitsari daga kwance. Duk yadda take ta ƙoƙarin nuna kawai tana son banɗaki bai fahimta ba, ita kuma ta kasa riƙe fitsarin. Amira tana ganin yadda inna ke hawaye ga kuma shi ma hawayen yake, ta ji wani kuka ya zo mata. Wannan wace irin kaddara ce ta same su a lokaci ɗaya? Daurewa ta fara tunanin yadda za su yi, gashi ko kaya ba su zo da inna ba. Zanin gadon da aka sa ta rufa mata, ta zare zanin jikinta ta fito wajen banɗakin ta wanke. Tana yi tana hawaye, shi kam kawo kasa zama ya fita waje. Mami da ke zaune a falo tana warware leskan da aka kawo na siyarwa. Salama da ta ji ne yasa ta amsa tana ajiye kayan hannunta. Najib ne ya shigo ya dan tsaya daga nesa da dan karkatowa kaɗan irin gaisuwa kan hanya ya ce, "Ina wuni?" Mami ta kalle shi tana jin haushin yadda yake gaishe da ita. Amma ya za ta yi? Murmushi ta faɗaɗa ta ce, "Sirikin ne da ranar nan?" Najib ya dan waiga ya ce, "Halafa. Tana ɗaki a kira maka. Tana ɗaki a kira maka." Gani ta ya fara tafiya, kai tsaye ta ga ya buɗe ƙofar. Da sauri ta ce, "Najib, ɗakin mace ne fa." Kallon mami ya ce, "Mami, kake damu, ai kanwata ce kuma matata." Mamaki ya kawo mami, tana neman sake magana ta ga ya kutsa kai. Baki ta buɗe tana mamakin wannan iskanci da rainin. Najib na shiga ya ga Hala ɗaure da tawul, alama daga wanka ta fito. Ita kama Hala a tsorace take kallon sa, mamaki fal idanun ta ce, "Ya Najib, lafiya ka kalau?" Shiru yana binta da kallo, san bai ma ji me tace ba. Ganin yadda yake kallon ta yasa ta jabar wankan gadon da sauri ta rufa a jikinta, ranta a mugun ɓace ta ce, "Ya Najib, baka da hankali ne?" Najib ya dan sauke a ce zuciya ya ce, "Hala, zuwa ne mu yi magana." Ta ce, "Magana ba za ka jira na fito ba? Ko ko ƙwanƙwasa ƙofar ce baka iya ba?" Murmushi mata ya fara takuwa inda take kafin ya ce, "Magana ce ba zan iya jiranta ba." Wani banzan kallo ta mai yana kallon ta ya ce, "So nake na sanar da su mami akan a zo gaisuwa gobe. Tsakanin ni da ke ba sai an je ana dawowa ba, inda hadi ƙarshen satin nan a mana aure." Kallon sa take kafin ta ɗan yi dariya tare da ɗan ja baya ta ce, "Ina tunani a koda yaushe akan hankali da tunaninka. A koda yaushe ina maka uzuri a matsayinka na yayana. Amma jin kalamanka yanzu ya tabbatar min da kanka ba kalau yake ba." Shakitin da ake nesa ta kasa karasa magana, idan sai ya ja sosai ce, "Ni ne mara hankalin?" Tana kakari da kyar take iya magana ta ce, "Eh." Ƙara shaƙe ta ya ce, "Ki shirya ganin hauka don wallahi auren ki ba bashi." Ya sake murmushi tare da sakin ta ya ce, "Idanun Sadiq nake hangowa a lokacin da ya ganki a cikin gidana a matsayin matata. A lokacin ne zaki tantance waye mahaukacin tsakanin ni da shi." Yana kaiwa nan ya juya ya bar ɗakin. Hala kam zubewa ta ya ƙasa tana hawaye, wayar ta ɗauka tana kiran Sadiq, sai dai har yanzu ta ki shiga. A falo ya ga mami a tsaye da alamar tun shigarsa ta kasa zama. Ya dan zauna akan kujera ya ce, "Ina so gobe su abban ƙara su zo a yi gaisuwa da sa rana." Mami, Ina so gobe su abban ƙara su zo a yi gaisuwa da sa rana. In ya so sai na ba da kuɗin lefe. Ai tsakanin ba sai an ja wani lokaci ba. Kallon mamaki take mai, me ke damin yaran nan? Ta ce, Najib, sauran na menene? Ya ce, mommy, ni ne na kusa, dan Allah karki ce a'a. Irin mami ta dan kifta a ranta ta ce, sha'awa ki damun sa? Tab, ai ko ba za ta bari a lalata mata ya ba tare da aure ba, dole ta yadda. Jidi ya ce, mami, dan Allah. Kai ta daga ta ce, ka koma za mu yi magana da ummin taka. Miƙewa ya cikin jin daɗi ya fita. Mota ya faɗa ya kunna disco ya bar gidan. Ganin yadda ake ta shigo da kaya ya sa Ummi ta miƙe tana kallon masu aikin. Fuskar ta cike da mamaki take kallon kayayyakin da ake ajiyewa. Akwatuna ne sabbi masu tsada sai biyu, sai letoji manya da ake ta ajiyewa. Laces ne da atamfofi. Ganin mamakin ta yaki karewa ya sa ta ɗan leƙa ta window ɗin fala. Najib ta hango tsaye a jikin motar da ke sauke kayan yana magana. Kuma wata ta zauna tana kallon akwatunan da ledojin. Na menene? Shigowar Najib ne ya sa ta zauna ta ɗaure fuska sosai. Fuskarsa a sake kai kace albishir aka mai, ya shigo yana kwala wa Ummi kira. Ganin ta a falo tana kallon sa yasa ya ƙara faɗaɗa fara'arsa. Tun kafin ya ƙara su ciki ya ce, Ummi, duba ki ga, sai me kuke buƙata na lefe? Yanzu na ɗau abokina muka je sai ya ce waɗannan su ake buƙata. Mamakin da ne ya ƙaru, ta kalle shi tare da ɗaure fuska, ta sallama masu aikin, sannan ta kalli kayan, ta kalli Najib da ya matso ya zauna a kujera tare da bubuɗe ƙafa yana dariyar jin daɗi. Cikin faɗa Ummi ta ce, kayan uban menene wannan? Ta yi magana tana nuna kayan da ido. Najib na dariya ya ce, duba ki gani Ummi, na laifin hala ne, so nake inda hali goben nan ku kai. Idanu ta zaro ta ce, hauka kake? A gidan uban wa ka samu kuɗin da ka siyo waɗannan kayan? Najib ya ɗan gyara zama ya ce, Ummi, ayo ina fita daga gidan Hala kawai idea ta zo min. Na sai da motata na fara haɗo kayan. Ka mun shiru ko sai na tashi na tsinka maka mari. Tsawon da Ummi ta mai ne ya sa shi yin shiru. Ummi cikin faɗa ta ci gaba. Dan kaga ina barin ka kai abin da ka dama shi ne kake nema ka mai da ni mahaukaciya. Uban ma ya baka damar sayar da mota da siyo wannan shirman? Sannan ce maka aka yi haka ake aure? Ko aure da hauka ake yin sa? Idanunsa ne suka kaɗa suka ja sosai. Yace, ke ma mahaukacin zaki ce mun Ummi? Menene laifina? Allah ke kika ce na aure ta, sannan motar nan ta wace. Mene ta kamaime na hauka? Ummi ta ƙara kulluwa ta ce, saboda Sadiq kake wannan hauka? Kallon ta yayi kasa magana sai dan hannunsa da ya matse. Ummi ta ƙara haɗe ta ce, saboda kana son ka ɓata wa Sadiq rai kake abu kamar wanda kanshi baya aiki? Ta ƙara ɗaga murya ta ce, menene Sadiq? Ta yaya zaka dinga lalata kanka saboda almajirin da yake ƙarƙashin ka? Ka manta wane ne mahaifinka, wane ne kai? Ko kuwa ka manta darajar mu da mutuncin mu yake ci shi da zuri'arsa? Najib mai sana rawa ya ce, Ummi, dan Allah kuma da yaran nan garin su. Na tsani yadda kowa ke yaban shi. Na tsani yadda Abu baya shawara da ni sai shi. Na tsani yadda yake min kallon wawa. Na tsani yadda abokaina ke cewa juya ne yake yi. Ummi, na tsani komai game da shi. Ummi, kalli Hala. Ya ɗan yi shiru cikin ɓacin rai ya ce, har yanzu ba sona take ba, Sadiq take so. Shiru tai tana kallon shi ta ce, har yanzu Najib baka fahimci babban dalilin da ya sa muke riƙe da yaran nan ba. Kallon Ummi sai dai takaici ya hana shi magana. Miƙewa yi saboda ji yake kamar in ya ci gaba da magana kuka zai yi. Wucewa ya ciki, Ummi ta bi shi da kallo. In ya auri Hala fa saboda yana son ta bai yana tunanin hankalinsa zai kwanta. A jiya zuciya ta yi, ya za ta yi da Najib ya fahimci komai da suke da dalili suke yin shi. Yana tsaye a wajen asibitin, hannunsa riƙe da wayar da ke kare a kunnensa. Fuskarsa kaɗai za ka kalla ka san baya ba fallasa. Abba ne ya ce, yanzu Sadiq ka san damuwar da muka shiga bayan an sace ka? A hankali cikin sanyi murya ya ce, Abba ku yi haƙuri, wayar da zan samu na kira ne ban da ita, ba kuma mai ita inda nake. Abba ya ɗanyi ajiyar zuciya ya ce, alhamdulillah tunda Allah ya kuɓutar mana da kai. Mun yi ta neman su a waya suka ki ɗagawa, da alama sun fahimci laifinsu ne. Sadiq ya ce, eh. Abba ya ɗan sake ajiyar zuciya ya ce, ka wuce Agnes gobe zan sa abokina wanda za ku yi aiki tare ya sa a kawo ka. Tunda baka da komai a nan aiki ba zai yi yanzu ba. Kuma mu muna buƙatar mu tabbatar da lafiya ga kafin nan. Sadiq ya ɗan gyara tsayuwar shi ya ce, shikenan Abba, gobe zan ƙarasa can. Abba inda hali ina buƙatar kuɗin da zan ƙarasa can. Cikin sauri Abba ya ce, yanzu ko zan sa a turo maka, turo account number. Sallama suka yi kashe wayar. Bin waye da kallo kamar mai dogon nazari. Yanzu ya san su Gali suna nan suna jin haushin bai tura musu kuɗi ba. Fuskar sai dan shafa da hannayensa, ajiyar zuciya ya sannan ya juyo kalli likitan. Waya yi miƙa mai ya ce, dan Allah taimako nake son kama. Kallon sa yi fuska a sake ya ce, haba, ai yanzu tsakaninmu ba wannan. Sarki ya murmushi ya ce, dan Allah za a turo kuɗi zan baka ka sai kayan abinci da abubuwan da kake ganin mai ciwon nan zai buƙata. Dan Allah duka siya, jibi ka mai da su gida a motarka. Kallon mamaki mai ya ce, yanzu ma a matsayin ba kai ba ne? Sarki daga kai alama e, ya ce a matsayin wanda ba shi da shi suka sani, mu bar shi a haka. Idan sana kan Sadiq ya ce, amma suka san kai ne ba za su ji daɗi ba. Murmushi ya ce, ka bar shi a haka. Zan ɗan yi sallah, akwai abin sallah? Sadiq ya ɗauka ya shimfiɗa ya tada sallah. Bayan ya idar ya addu'o'i sannan ya miƙe ya fita. Yana fita ta baya ya hango Amira tana kaɗe zanin gado, da alama wankewa ta yi. Kusa da ita ya ƙarasa fuskarsa ɗauke da murmushi. Gefen zanin ya kamo, ta kalle shi ta ce, ya Abu, yaushe ka iso? Murmushi ya mata ya ce, kina ta tunanin ina za ki gani? Labin bakinta ta ɗan haɗe ta ce, ya Abu har yanzu bai dawo ba. Wa kenan? Dan kai ta karkatar, wannan abu da alama Sarar ta ce, dan shi ma har ya koya yana mata. Shi ma kai ya karkatar. Dan dariya ya ce, to shi ba shi da suna ne?
Kallon sa ta ce, "Ni kaina sunan shi nake nema." Ta dan matso gefensa kaɗan ta ce, "Ka san yau yin ne ina tunanin shi? Ya guda ma akwai mutane irin shi a duniya?" Kai ya girgiza ya ce, "Mutumin da baki sani ba yake tunani? To faɗa min, ta yake tunanin?" Haushi ne ya kama ta tafi gizanin gadon da ƙarfi. Dariya ya ɗan ya ce, "A kaina za a huce?" Ta haɗe fuska ta ce, "Ni dai Allah in ya dawo ka faɗa min." Za ta koma ciki ya ce, "Amira." Juya ta kalle shi. Ya ce, "Yanzu nake son wucewa Agadas, dan da safe zan wuce Najeriya." Shiru tai da alamar jin tafiyarsa ya sa ta jin ba daɗi. Ya murmushi ya ce, "Ki gaida Mubarak dan Allah." Ta ce, "Dole yanzu za ka tafi?" Kai ya ɗaga mata alama eh, sannan ya ce, "Akwai abubuwan da dole sai na koma zan yi. Sannan zan dawo Agadas kila bayan sati 1 ko 2." Murmushin yaƙe ta ce, "In baka dawo ba fa?" Kallon ta yi, ita ma kallon sa take. Dan hannunsa ya sa a jikin bangon ɗakin ya ce, "Karfa ki kuka." Baki ta buɗe sannan ta ce, "Na yi kuka saboda me?" Cikin zolaya ya ce, "Ya Abu, kar ka tafi, ka dawo don Allah please." Yanda take kallon sa baki a buɗe ne ya sa shi dariya tare da gyara fuskarsa da tsayuwarsa. Ya ce, "Tsokana ba ta yi ba?" Kai ta girgiza ta ce, "Da kai da Mubarak sai dai a hankali." Fuska ya haɗe ya ce, "Kin san shekaru na ne? Ta ya za ki haɗa da yara irin ku?" Ta ce, "Na manta, gani ne kamar yaro ne yake min magana ɗazu." Ta ɗan mai gwalo tana dariya. Fuska ya daure, juyawa ta ce, "Amma me kake nufi da plus?" Ya ce, "Plus, me kenan?" Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Ban san me kake nufi ba, ɗazu kana tsokana ta na ji ka ce plus." Murmushi ya haƙurinsa suka fito ya ce, "Please na ce, kalmar roƙo ne in kana son abu." Baki ta ɗan daɓe ta ce, "A yaran ku?" Ya ce, "A'a, a Turanci." Baki ta sake taɓewa ta ce, "Ni daga Hausa sai Faransanci na sani, ban sanya ake naku ba." Muryar kawo suka ji ta windo yana kiran Amira. Zagayewa ta shigo tana amsawa. Kawo ya ce, "Amira, taimaka min." Da sauri ta karasa suka ɗaga inna, ban ɗaki suka yi da ita. Sadiq ya bi inna da kallo, duk da bai san ta ba san da take tafiya, ya tabbata ita kaɗai ta san halin da take ciki. Bayan sun fito suka kwantar da ita, Sadiq da ke tsaye shine zanin gadon a jikin ƙofa sannan ya kalli kawo. Nan ya mai bayanin tafiyarsa. Kawo bai ji daɗi ba, shi ma dan ji yake kamar sun daɗe tare da Abubakar, sai dai ya za su yi. Kawo ya riƙe hannunsa cikin daɗi ya ce, "Ba komai Abubakar, duk da ba mu san ka mun san ba mu da ikon zaunar da kai. Allah ne ya haɗa mu ba tare da mun san juna ba. Mun gode sosai da taimakon da ka mana." Sadiq na murmushi ya ce, "Ni ma na gode sosai kawo." Kusa da inda ji duk da ba ta ji saboda baccin da ta koma, ya mata fatan alkhairi sannan ya fito. Amira ce ta biyo shi a baya, ofis ɗin likita ya fara shiga wanda shi majiransa yake yi. Kuɗin ya bashi, Sadiq ce wanda za a saye ya bashi, sannan ya bashi wani ya ce, "Ka bawa Amira wannan, wannan kuma ka bawa kawo, wannan kuma naka ne." Godiya yi sosai sannan suka yi sallama ya fito. Amira da ke tsaye ta iso, kallon ta yi ta kalli ƙofar ofis ɗin ta ce, "Ya Abu, ko dai shi ne?" Ya ce, "Wa?" Fuska ta haɗe ya ce, "Oh, mara suna?" Ta ɗaga kai, ya ce, "A'a, wannan da ma gan shi a nan? Sannan na ce miki wancan ɗan ƙasan mu ne, wai me yasa kika damu sai kin gan shi?" Tafiya suka fara ta ce, "Ya Abu, kamar kai yake?" Sadiq kalle ta ce, "Eh." Cikin jin daɗi ta ce, "Har shekarun ku?" "Eh," ya faɗa yana kallon ta. Kai ta ɗanyi ƙasa da shi cikin jin daɗi. Sadiq ya ce, "Menene?" Kai ta yi za ta ce, "Sirri." Dariya ya ce, "Sirri manya. Kar ki manta ki dinga zama da wayarki, zan neme ki in na samu waya." Cikin magana hankali mai kamar raɗa ta ce, "Kar ka damu, ni ma ko dan mutumin nan zan aje. Ban san sanda zai kira ba mai godiya." Shiru yana kallon ta, murmushi dai ta ce, "Menene?" Bayan kansa ya dan shafa ya ce, "Kada ki yi kuka sosai. Na tabbatar da muna tare ne da yanzu kina gefe kina kuka." Kafar da ta kalla wacce take duk ta bushe ba mai ta ce, "Ya Abu, na gode sosai, na tabbatar da ni kaɗai ce ban san halin da zan shiga ba. Tun farko ma da yanzu muna gida da inna muna kuka ba za mu yi tunanin kawo ta asibiti ba." Sadiq ce, "Ki koma, ni zan wuce." Kai ta daga ta ce, "Mun gode ya Abu." Ya ce, "Ni ma na gode Amira. Na tabbatar ba dan Allah ya kawo muku ba, Allah ne kaɗai ya san me zai faru da ni a wannan ranar." Murmushi suka ma juna, ya mata alama da ta koma ciki ya ce, "Sai na dawo zan shigo." Kai ta daga alamar eh sannan ta juya. Tsayawa yana kallon ta har ta shiga ciki. Murmushi sannan ya ɗauko takardar da ya rubuta lambar layin da ya sa mata. Murmushi ne bayyana a fuskarsa sannan ya fara tafiya. Washe gari, Sadiq ɗin safe suka ɗau hanya da abokin Abba, yana zaune a mota yayi shiru, haka kawai yake tunanin Amira. Samun kansa ya da kwantar da kai ya limshe ido, yana tunanin zamansa akan Sahara ma farko. Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa. Da sauri ya buɗe ido, me ke damun shi? Samun kansa ya da girgiza kai. Ita ma Amira kam ta yi kuka har ta gaji. Duk sanda inda ta kasa komai sai ta ji hawaye sun ƙi daina zubo mata. Sai dai abu ɗaya ke sa hankalinta ya kwanta. Safe da yamma ake kawo abinci wai in ji mutumin nan. Amira kam da kawai sun matsu su gan shi, amma sai aka ce musu ya wuce. Albarka kam da addu'a sai shan ta yake. Amira akai akai take zuwa waje, wai a dole sai ta tar mutumin kafin ya wuce in ya zo. A Najeriya kuwa Alhaji tun safe ya iso, Ummi ta sa an gyara ɓangaren Sadiq. Ta gayyaci Mami ta zo ita da Hala. Najib sai ɓata rai yake dan abincin safe ma bai ci sosai ba. Yana ƙoƙarin miƙewa da kan danin Ummi ta ce, "Ka bar komai a hannuna. Kada ka kuskura kuma ka faɗa wa abban ka sayar da mota saboda kana son haɗa lefe ko saboda shirmanka na kishin Sadiq. Banda shirme ma ba shi Sadiq din ba ne ya kamata ya dinga kishin ka ba. Me ka rasa?" Najib ya kuma ya zauna kan kujera ya ce, "Ummi, Ta ce, "So kake ka nuna Sadiq yanzu Hala ta zama taka ko?" Da sauri ya ɗaga kai. Ta ce, "Ba sai ka je kana abu ba tunani ba. Ni zan sanar da shi, kai dai ka tsaya ka ga yadda ake nuna mutum matsayinsa." Daɗi ne ya kama Najib ya ce, "Yau Ummina, na gode sosai." Murmushi suka yi. Suna isa garin Kano ya buɗe idanunsa wanda da alama bacci ya sha. Kallon waje yana kallon yadda almajirai ƙanana ke wucewa. Nuwa da sanda shi ma yake yawo, wani sa'in takalmin sawa ma wahala take masa. Ya tafi dogon tunanin yadda rayuwarsa ta kasance lokacin, sai ya ji mutumin ya ce, "Sanad zai zo ne?" Sadiq ba tare da dogon nazari ba ya ce, "Ba na ji gaskiya. Da ma dai weekend ne kila ka gan shi." A can gida ko Ummi tun bayan an ci abincin safe ta sa masu aiki yin girke-girke, ta gayyaci 'ya'yanta manya mata su uku da suka yi aure. Da yamma gida ya cika sosai, Abu ma ya iso, kai ka ci wani ƙaramin taro ake a gida. Hala kam jin Sadiq zai dawo ya sa ta yi kwalliya sosai. Da yake Ummi da Mami buzaye ne, yawancin yaran sun ɗauko haske da gashin su. Hala fara ce tana da kyau, ga gashi wanda san ba ta sarrafe shi. Dan mayafi purple ƙarami ta yafa a saman kanta, kasancewa a tabbatar ta sa akwai kala a jiki, ta yi kyau sosai dan dama mai kyan ce. Gaba ɗaya sun zauna a falo ana ta hira, Abba na ɓangaren sai na duba wasu takardu. Ummi ce ta shigo hannu ɗauke da ɗan ƙaramin tire. Ajiye mai taranta wanda ke ɗauke da dambun nama da kuma juice na kwali. Abba yana murmushi ya ce, "Zora, wato dai kin fi son kullum ne da ƙiba ko?" Dan dariya ta ce, "Me amfanin kuɗin ba ci abin da ya kamata ba?" Murmushi ya sake yi ya ɗan kalli agogo ya ce, "Da wanda suka taho tare ya ce min sun shigo Kano, na ɗauka ma yanzu za su sami isowa." Ummi ta ɗan kalli wando wanda ba ta ganin komai sai labule, jin ƙarar gate ta ce, "Da alama ya iso. Alhaji, kada ka manta, kada ka mai zancen." Kallon ta ya aji bidiyo ɗin da ke hannunsa tare da zare tabaran idan sai ce, "Zura, wani sa'in sai ki dinga mantawa ni na koya miki siyasa." Dariya ta kaɗan ta ce, "Tsaba koyon da ni ne yasa nake jin kamar da can ina da sani a kanta." Sadiq kan mamaki ne ya kama shi ganin yayin Najib a gida. Fitowa daga cikin mota ya ƙarasa gaishe su. Yayi Balaraba babba ƴar Ummi da farko ta saki fuska sosai ta ce, "Sadiq, welcome back." Jiya an ɗan bigi kafaɗarsa da baya. Juyawa yayi, Najib ya kalle shi ma ya kalle shi. Murmushi Najib ya ce, "Sannu, ga Abba can ma a ciki." Kallon mamaki ya mai ya ce, "Ya zo?" Kai Najib ya ɗaga ya ce, "Da alama hankalinsa ya kasa kwanciya sai ya zo ya ganka." Sadiq wani takaici ne ya kama shi amma bai ce komai ba. Muryar Ummi suka jiyo daga can kan baranda ta ce, "Sadiq, je kai wanka ka shigo cikin gida." Kai ya daga alamar to sannan ya wuce boys quarters. Zama ya a bakin gado yana tunanin abin da ke faruwa a cikin gidan. Haka kawai ya tabbatar ba dan shi aka yi wannan taron ba. In ku haddan shi aka yi to lallai akwai abin da ake shiryawa. Dan kwantar da kansa yi, haka kawai ya samu kansa da tuno Amira, me ke damun shi wai? Miƙewa ya ɗau tawul ya wuce ban ɗaki. Bayan ya yi wanka ya sa kaya sannan ya yi sallah. Yana ninke sallah yadda ya sallah aka turo ƙofar ɗakin ba sallama bare kwankwasawa. Sadiq bai juyo ba, ya aje sallah ya sannan ya zuba wa ƙofar ido. Najib ne ya shigo ya kalli ɗakin yana wani dube-dube sannan ya kalli Sadiq ya ce, "In ka gama ka fito, Ummi na jiran ka." Sadiq bai tanka shi ba sai jiya ya tsaki ya ce, "Haka kawai ni bayan gida ba ana nema a maida ni dan aiki." Fitowa ya Sadiq ya bi bayan shi. Ba wanda ya wani magana a cikin sa suka isa cikin gida. A bakin ƙofar shiga Najib ya tsaya fuskar sa daure sosai yake kallanta. Kan da ta kawar sannan ta matso ta wuce shi ganin ba shi da niyyar matsawa. Kusa da Sadiq ta je ta ce, "Ya Sadiq." Sadiq ya kalle ta, fuskar sai dan sake kaɗan ya kalli kanta wanda yanzu ma ba dan kwali. Da sauri ta ja mayafin da ya faɗi akan kafaɗar ta sa a saman kanta, ta ɗan riƙe kunnenta alamar ta yi laifi. Kai ya girgiza mata sannan ya mata murmushi cikin jin daɗi ta ce, "Sannu da dawowa." Ya ce, "Na same ku lafiya?" Ta ɗan kalli Najib wanda ya cika tab, ta ce, "Lafiya, sai wanda ke neman shiga gonar da ba ta shi ba." Kallon Najib yayi wanda cikin faɗa ya ce, "Ke Hala, kin wuce ko sai na maki ki." Muryar mami suka ji ta ce, "Hala, zo ki bani jakata." Wucewa ta tare da hararar Najib, shi kan huci kawai yake. Sadiq ta bayan shi ya ce, "Mu je, ka tara hanya." Wani kallo mai sannan ya wuce ciki na ƙara murtuke fuska. Ummi da ke zaune a falo tana ganin yadda suka shigo ta san kwanan zancen. Sadiq a hankali ya zauna a can ƙarshen kujera a ƙasa, cikin sanyin murya ya ce, "Abba, ina wuni?" Abba wanda yake zaune yana kallon shi ya ce, "Sadiq, sannu da dawowa. Mutanen sun wahalar da kai?" Dan dagowa kaɗan yayi. Yayi Balaraba ta kalli Abba ta ce, "Me ya same shi wai? Tun da nake son tambaya." Abba ya dan ɗora hannunsa akan cinyarsa ya ce, "Wasu iskan banza ne suka yi kidnapping ɗinsa suka kira ni a waya akan wai Sadiq na wurin su. Raina ɓaci na ce me suke buƙata, kada su kuskura su taɓa min yaro na. Amma da ke in iska ne sai suka kashe wayar, ni ta neman su ban samu ba. Haka ne kira DPO na faɗa mai, shi ma yi ta neman layin bai samu ba." Abba ya ɗan yi ajiyar zuciya na kallon inda Sadiq yake, wanda kansa ke ƙasa ya ce, "Da yake barayi ne da suka sace mota da kayansa sai suka gudu. Shine na da ban san ko sun wahalar da shi ba kafin su sake shi." Wata bazawar dariya ce ta zo wa Sadiq a cikin ransa. Kalma Amira ya tana da ta ce, "Kana babba kana ƙarya? Amira, ki zo ga magidanci babban mutum yana ƙarya ba ko kakarewa." Murya yayi Basma ya ji ta ce, "Subhanallah." Mami ta ce, "Dama fa yanzu mutane sai addu'a. Sadiq, ba abin da ya same ka ko?" Yana dagowa suka haɗa ido da Hala wanda hawaye suka zubo mata. Ɗauke kai da sauri ya kalli yayi Balarabe ya ce, "Sun ɗan min duga, amma ƙauyen da suka kai na samu mutanen kirki suka taimaka min." Ummi ta ɗan sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, sun hankalin mu ya ƙi kwanciya jin abin da ya faru. Kwanan nan baccin kirki ma bana iyawa. Sadiq, dole mu gode wa Allah da ya dawo mana da kai gida lafiya." An ɗan tsaya na ta jimamin abin da wasu mintuna, Ummi ta ce, Ya isa haka ne, yanzu mu je a ci abinci. Kowa yana ta riƙe da yunwa, yanzu sai kowa ya ba cikin sa nashi haƙƙin. Miƙewa suka yi aka nufi dining. Sadiq daga can ƙarshe ya zauna, dan shi kam da za su taimake shi da sun bashi abincin ya ci a ɗaki. Dining ɗin cike yake da abinci kala-kala, kowa na zuba abin da yake so. Sadiq kam da kyar ɗan zuba fried rice kaɗan akan plate. Yana ƙoƙarin sa fefe cikin da aka yi, ya ji Ummi ta ce, kafin kowa ya fara cin abinci akwai albishir. Tana murmushin ƙasaita ta ce, Sadiq, kallon ta tare da aje sabon spoon ɗin. Ta ce, abbanka ya yanke hukunci akan za ku ɗan dakata da aikin Nijar. Daga kuma yau za ka fara aiki a ƙarƙashin sa. Dan kallon an bai wanda ya ɗaga mai kai yana murmushi. Ya ce, tare za mu wuce Abuja da kai. Haka kawai abin bai ko birge shi ba, dan dama ko yana nan ko yana can, duk wani aiki abban sa shi yake. Duk wata hanyar cin kuɗi da ƙaƙalo abin da za a ci kuɗi, haka yake sa Sagir a gaba sai ya lalubo mai. Ya tabbata yanzu ma wata hanyar cin haram ɗin yake tunani. Ganin kowa na kallon sa yasa ya ce, na gode Abba. Najib ya ɗaure fuska ya ce, ni ma Abba sai ka wuce da. Kallon da Ummi ta mai yasa ya shiru. Ummi ta ce, akwai albishir na biyu kuma. Sadiq da rantsa ido yana fatan wannan karan Allah ya sa ba shi za a ba. Ummi ya ji ta ce, Najib da Hala sun fahimci juna, da alama ku shirya hidimar biki nan kusa. Ba Sadiq ba, hatta mami sai da ta yi mamakin kalaman Ummi. Hala kam ji ta kamar za ta sa ihu. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Mu yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi ku min ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.